Bayan gudanar da gagarumin taro da aka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar a cikin shekarar da ta gabata ta 2024, haka zalika a watan Nuwambar ɗin da ya gabata, an gudanar da makamancin muhimmin taro na manya-manyan hafsoshin sojoji na ƙasar AES. A wannan karan an gudanar da makamancin wannan taron a babban birnin ƙasar Burkina Faso, Ouagadougou. Ba don komai ba domin ƙara tattaunawa da musayar yawu a kan batun da ya shafi tsaro na bai ɗaya wanda ƙasashen suke gudanarwa a halin yanzu. Kamar yadda za ku ji da bayani daga bakin Major wanda ya halarci wannan taro, wanda kuma yana daga cikin manya-manya daga cikin ƙusoshin da suka jagoranci wannan taron a ƙasar Ouagadougou. Wannan muhimmin taro ne wanda aka gudanar a nan cikin ƙasar Burkina Faso, babban birnin Ouagadougou. Mun zanta ne domin ƙara tabbatar da cikin al'amari wanda muke yi na gudanar da al'amari na tsaro na bai ɗaya wanda muke yi a cikin ƙasashenmu na AES. Kuma kamar yadda muke sojoji masu gudanar da wannan abu, wato tsaro a cikin ƙasashenmu, mun zanta ne da junanmu domin ƙara samar da haɗin kai da kuma ƙara samar da wasu hanyoyi wanda za su ba mu ci gaba, mu ci gaba da aiki da muke ba tare da ja baya ba. Wannan shine babban makasudi da taron da aka gudanar a wannan lokaci. Baya da haka kuma, tattaunawa tana da muhimmanci a matsayin mu manya-manyan jami'ai wanda muke gudanar da wannan al'amari da kuma jagorantar harkokin da suka shafi tsaro a cikin ƙasashenmu. Kuma ba shakka duk lokacin da muka zanta da tsakaninmu, muna ƙara bayyana ma junanmu sababbin hanyoyi da kuma dabarbaru da kuma irin gyare-gyaren da ya kamata mu yi domin tabbatar da ingantaccen tsaro a cikin ƙasashenmu na bai ɗaya. Saboda haka taro yana da matuƙar amfani, wato gudanar da zama tsakankaninmu. Baya da haka kuma akwai muhimman abubuwa wanda muke cimma a ƙarƙashin ƙasa. Wannan shine abubuwan da muka tattauna a wannan zama da muka yi tsakaninmu na ƙasashenmu na AES, wato taro ne na cikin gida da kuma ƙasashe wanda suke yaƙi akan al'amari wanda ya shafi ɗaya. Baya da haka dai, kamar yadda kuka sani, akwai tawaga ta musamman wadda take aiki a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta AES, wanda to wannan zama namu ya ƙunshi yanda za mu ƙara haɓaka wannan tawaga ta ƙasashe guda uku. Baya da haka kuma mun samu sababbin hanyoyi da dabarbaru wanda ƙasashen guda uku za su ci gaba da amfani da su domin tabbatar da samun nasara a wannan taro, a wannan aiki na yaƙi da ta'addanci da ake yi a cikin ƙasashen guda uku. To wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suka bayyana ma manema labarai wanda aka cimma a wannan muhimmin zama da aka gudanar a ranar jiya, wato ranar jiya Talata kenan, a birnin Ouagadougou, wanda shine taro karo na uku da aka yi bayan da aka yi a ƙasar Nijar a shekarar 2024. Haka zalika an yi shi a cikin ƙasar Burkina Faso a watan Nuwambar ɗin da ya gabata, haka a cikin ƙasar Mali a watan Nuwambar ɗin da ya gabata, kuma yanzu an gudanar da makamancin shi a cikin ƙasar Burkina Faso. Allah ya taimaki ƙasashenmu ya ba su nasara akan wannan al'amari na samar da